Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna 4 ga watan Rajab ne, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda daidai da 26 ga watan 1 shekara 2023, a wannan masallaci na Hausawa Road, a wannan wato unguwa ta Tudun Wada a cikin wannan gari na Kaduna, inda muke gabatar da karatu ga 'yan uwa mata. Mun gama tafsirin Suratun Nuri ko? So mun fara sati biyu bana nan, tafiya ce ta bujuro mu. Na san kun samu labarin inda na je. Na san kun samu labarin inda na je. So wanda ba su san na dawo ba, kuna iya sanar da su cewa na dawo. Wannan kuma littafi da muka fara, Sifatul Mar'atu ko Sifatul Mar'atul Muslima fi Daw'il Kitabi was Sunna, shine majalisi na biyu kenan. So wanda ba su sani ba, kuna iya sanar da su cewa mun dawo. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka ainihin wato tsaya. So in ba ku manta ba, satin da ya wuce mun yi muƙaddima ne na shi wannan littafin, haka ne? To kuma kamar yadda muka ce, wacce ta rubuta wannan littafin mace ce, yar uwarku, ita ce Ummu Usama binta Ali al-Abbasiyya. To ku duba babi na farko. Bismillahir rahmanir rahim. Babu min sifatil mar'atil muslima. Daga cikin sifar da ake so mace musulma ta kasance, an ta kuna mukhlisatan, ta kasance mai ikhlasi. Ma'ana mukhlisa shine ya zamanto duk abin da zaki ya zamanto Allah kike nufi da abin, babu riya. Sannan wa sadiqatan, ki kasance kuma mai gaskiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ganewa? Yadda kuka san cewa akwai sharaɗi ga namiji in yi ibada Allah ba zai karɓa ba sai idan akwai ikhlasi, idan Allah ya aikin. To wannan sharaɗin, mace in ta bauta ma Allah in babu ikhlasi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ma babu yadda za a iya karɓi wannan ibadar tata. A shi ikhlasi wato wani sirri ne tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga shaidan da kuke gani, ƙololuwar gayar hanyar da kawai mutum ke iya maganin shaidan shine sai idan mutum ya zamanto mukhlisi. Wannan yasa kuka ga duk irin yadda a gaban Allah ya nuna Allah ya ma Allah wulaƙanci, istisna'in da ya yi togaciya ya ce ba wanda akwai waɗanda ba yanda zai yi da su, cewa illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayan ka masu ikhlasi. To jiya na faɗa na ce kuna iya ganin mutum yana faɗar ikhlasi da baki, amma kafin zuciya ta karɓa abin, gaɓɓai sai aiki da shi, yana da wahala. Ɗaya daga cikin magabata yana faɗa cewa babu wani abu a duniya da ya sha wahala a kansa irin yadda zai wa kansa tarbiyya wajen yin abu don Allah. Wallahi abin yana da mugun wahala, sai idan Allah mutum ya masa tawfiki, ya samu taimako daga gurin Allah, sannan zai zamanto komai kake iya yin shi don Allah subhanahu wata'ala. Kuna ganewa? So shi yasa daga cikin addu'o'in da mutum zai dinga yi makansa a rayuwa, ya dinga yin addu'a Allah ya sa ya zamanto duk abin da yake yi na Allah ne kaɗai, babu rabon wani Allah a ciki. Saboda haka abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce a faman kana yarju liqa a rabbihi, wanda ke fatan ya haɗu da Allah lami lafiya, falyamal amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau.
To al'amalin salihu shine aikin ya daidai da karantawar manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada shine aikin kar a hada shi da wani Allah subhanahu wata'ala. So saboda haka mace ana so ta kasance mukhlisatan, mai ikhlasi. Duk abin da zaki ya zamanto dan Allah kike yin abu. Ko mijinki kika yi ma abu, to ki ƙoƙari ya zamanto dan Allah kika yi. Kar sai kin mai abu yanzu, wataƙila nan gaba kin ga tashi zai ƙara aure, ki tashi ki ta gore-gore. Duk abin da kika yi ki ruguza aikin. Allah ya ce la tubtilu sadaqatakum bil manni wal adha. Kar ku ɓata aikin da kuka yi ta hanyar yi wa mutane gori, an gane, da cutarwa. Hadisi ya tabbata da Imam Abu Zar da Gifari yana zaune, annabi ya faɗa ya ce salasu, nau'in mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Sai da annabi ya faɗa haka so uku, shi kuma da ya ji annabi ya maimaita so uku sai ya ce khabu wa khasiru man hum ya rasulullah? Sun taɓe, sun yi hasara, wai waye waɗannan mutanen? Daga ciki annabi ya ce akwai almannanu, wanda zai maka abu ya dawo ya ta goranta maka daga baya. Da ku kuma wannan ya fi komai sauƙi a gurinku kuwa mutum abu sannan ku dawo ku goranta masa daga baya. To ki sani duk abin da kika yi shi, ko da dan Allah kika yi shi a farko, daga baya kika dawo kika goranta, wallahi kin riga kin lalata aikin. Da wannan ne fa Allah iya ba Annabi Musa ta wa zakur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan. Da ya zamanto mukhlisi sai ya zamanto mukhlasan. Da ya tsarkake zuciyarsa, duk abin da yake yi Allah yake nufi da shi, sai kuma Allah ya tsarkake shi. Shi yasa kololuwar daraja ta ƙarshe da Allah ke wa ɗan adam a kira ka a ce kai annabi ne. Amma da aka kira shi sai ya nuna ya ce Allah ga Haruna akhi, ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisanan, Allah in ma wajen magana ne ya fi ni fasaha. Yau ko rigingimin kuka ga mafi yawanci ana yi tsakanin masu da'awa an kasa warware rigingimin, wallahi akwai wanda in ba Allah suke nufi ba dole a yi ta rigima. Dan wani ɗaukaka yake nema, lokacin da duk bai samu ɗaukaka ba yana ganin ba zai iya samun ta ba siya so sai ku ga yana ta bibiyar hanyoyin da bai kamata ba. So da kuma kin gina aiki don Allah za ki aikin, to za ki ga kowane irin aiki kika ɗauka za ki samu ƙarancin damuwa a rayuwarki inda kika yarda cewa aikin na Allah ne. Sannan wa sadiqatan, ki zamanto mai gaskiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gaskiyar da kuke gani, kun san so da yawa wallahi za mu zo muna da'awar abu, amma wallahi Allah ma ya san cewa abin da muke da'awa ƙarya ne, ba da gaske muke yi ba. Wadda haka hatta imani akwai wanda za su zo su yi da'awar imani, amma Allah ya san cewa ƙarya suke da'awar ta imani, ba da gaske suke yi ba. Shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki gobe alƙiyama zai ce qala Allahu hada yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum. Rana ce da gaskiyarsu, masu gaskiya gaskiya za ta yi musu amfani. Shi yasa da ya lissafa sifa guda wajen 10 wani abu a suratul baqara, tun daga laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, kun ga da ya gama su faɗa sifofin sai ya ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kun ga wa'annan su ne masu gaskiya. Da haka za ku ga hatta kiran da ya mana ce mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. To ki yi ƙoƙari a imaninki da kika ce ke mumina ce, ya zamanto ba da awa kike yi ba, a imanin ma ya zamanto da gaske kike yi. Kuna ganewa? To ke zamanto mukhlisa sadiqa tsakaninki da Allah, abin da kike yi dan shi kike yi, sannan kuma abin da duk kike yi da gaske kike yi tsakaninki da Allah subhanahu wa ta'ala. An gane? Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce qul amara rabbi bil qisti, Allah ya yi umarni da adalci. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, sannan ku tsayar da fuskarku a wajen kowane masallaci, wa da'uhu, sannan ku bauta ma Allah, mukhlisina lahu ad-din, kuna masu tsarkake addini gare shi, kama bada'akum ta'udun, kamar yadda Allah ya fara halitta ku haka za ku koma zuwa gare shi. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa fada'ullaha mukhlisina lahu ad-din, ku kira Allah kuna masu tsarkake addini, Gare shi, walau karihal kafiruna, ko da ko kafirai sun ƙi. Wanda kafin ne wannan kiran ya ce fa da Allah mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi, a suratu Gafir, sai da Allah madaukakin sarki ya faɗi wasu abubuwa tukunna wanda ke nuna cewa ya cancanta ɗin a bauta masa subhanahu wa ta'ala. Sai da ya ce huwa alladhi yuriikum ayatihi, Allah shi yake nuna muku ayoyinsa, wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan, sannan yake saukan muku da arziki daga sama. Sai ya ce wa ma yatadhakkaru illa man yunib, amma ba mai tuna wannan sai mutumin da yake mai da al'amuransa zuwa ga Allah. Sannan sai ya ce to fada Allah mukhlisina lahu dina, to ku yi me? Ku kira Allah kuna masu tsarkake addini gare shi, addinin dan Allah za ku, walau karihal kafirun, ko da ku kafire sun ƙi. Ina fata an fahimta. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa huwal hayyu la ilaha illa huwa, shine rayayyen da ba wani abun bauta da gaskiya in ba shi ba. Sai ya ce fad'uhu mukhlisina lahu din, ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake addini gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Wannan shine abin da ya faɗa. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa ya ce wa ma umiru, ba umarci mutane ba, illa liya'budullaha, sai su bauta ma Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini ga shi Allah ɗin, hunafa'a, suna masu karkata ga gaskiya, suna masu barin ƙarya, wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yu'tu zakata, su ba da zakka, wa dhalika ad-dinul Qayyim, wannan shine addini mai kakke. Wa an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce innamal a'malu binniyati, kowane irin ayyuka suna tabbata ne da irin niyoyin da aka yi su. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum abin da ya niyya shi zai samu. Kuna ganewa? Da haka faman kanin hijratuhu ila Allah wa rasuli, wanda ya zamanto yayi hijira ne dan Allah, zai je garin da annabi yake da rai ya taimaka wa annabi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Amma wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha, wanda ya zamanto yayi hijira ne saboda yana so ya samu duniya, aw mar'atin yankihuha, ko wata mace da yake aurenta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijirarsa yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Wannan hadisin na cikin hadisin da 'yan Shi'a suke kawo iskali, sai su ce ai ga wasu ma sun yi hijira ba dan Allah ba. A'a, wannan wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, faman kanan hijratuhu, man din ta sharadi ce, duk wanda ya kasance yayi hijira saboda Allah, saboda wa zai je garin da annabi yake da rai ya taimaka masa. In ko yanzu da annabi bai da rai, za ka yi hijira daga garin da kake ka gudu saboda addinin Allah, sannan za ka bi tsarin hijirar yadda annabi ya karantar, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wanda kuma yin haka, to ko saboda wata mace, me yasa? Saboda Ƙur'ani da annabi sukan yi magana da al'ummar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake rayuwa da su a lokacin da suke da rai, ba wai dan saboda su su kaɗai ba, saboda annabi ne da ƙur'ani da suka dace da wannan zamanin ila ƙiyamisa. Amma ku koma ƙur'ani ku gani, za ku ga cewa wanda suka rayu da annabi akwai inda ƙur'ani ya ba da labarin cewa akwai wanda hijira ba don Allah ba. Da ku gani akwai inda ƙur'ani ya ba da labarin wani a cikinsu ya hijira ba don Allah ba. Abadan ba za ku taɓa samu ba, saboda duk dalilan da zai sa wani abu ba don Allah ba a lokacin babu wannan dalilin, dan ba wani abu ake samu ba. Shi yasa za ku Allah ya ce falladina hajaru, inda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, fitar da su daga gidajensu akai, wa uzu fi sabili, aka cutar da su akan tafarki na, wa qatalu wa qutilu, suka yaƙi aka kashe, suka kashe aka kashe su. Allah ya rantsa ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu duk wani abu da suka yi mara kyau. Saboda haka suna cewa wai akwai wani hadisi da ake faɗa, hadisin Ummu Qais, waye waye waye, wannan abu ne da ake kawo shi da sababul wurud din bai tabbata ba. Amma Babu inda Ƙur'ani ya nuna cewa akwai wasu daga cikin sahabbai da suka hijira daga Makka suka tafi Madina wai ba dan Allah suka tafi ba. Babu. Man ɗin da ke cikin wannan hadisi sharaɗi ce. Idan an samu bayan sahabbai wanda in hijira ya taso, kamar da Shehu Usmanu ya yi hijira a nan ƙasar daga yankin da yake zuwa wani yanki, to hijirarka yana ga abin da kai. Shi yasa manzon Allah ya faɗa wa sahabbai ya ce musu ba na jin mal fakhru aksha alaikum, ku kan ba na jinye muku tsoron talauci, dan annabi ya san yadda suka rayu amma talauci bai lalata su ba. Aw mar'atin yankihuha, to fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, to hijirarsa na ga abin da mutum yin hijira zuwa gare shi. So wannan hadisin umda ne da shi ne malamai suka gina hukuncin cewa idan mutum ya yi aiki duk yadda kyan aikin yake a zahiri, to muna da ma'auni ƙwaya ɗaya, ɗayan kuma ba mu da ma'aunin sai idan an je lahira. Aikin abin da zuciya take kunce da shi, Allah aka nufa da aikin ko ba Allah ba ne, wannan ba wanda yake da ma'aunin da zai iya ittila'i ya hango. Kuna gane? Shi yasa ko ɗakin Allah wani ya zo yana sallah a masallacin, wani ya zo ya kashe shi, sanda ya shigo masallaci yana sallah, ba wanda yake da tabbacin sallan da yake dan Allah yake yi ko ba dan Allah yake ba. Iya abin da ya bayyana gare ku, ya yi mutuwa mai kyau, amma yanzu me yake ɗauke da shi a zuciya na niyya mai kyau ko mara kyau, wannan Allah kaɗai ya sani. To sai dai ku ce muna mawana kyakkyawan zato a irin yanayi da sifar da muka ga ya mutu, amma tabbas yana da matsayi a gurin Allah, to wannan kuma shiga gonar Allah ne. Kuna ganewa? To ba a yi. To sannan kuma shi aiki ana lura da mai ka ƙare da shi ne ba da mai ka fara ba. Kuna ganewa? So wa'annan abubuwan guda ɗaya, mace ta zamanto mukhlisa, abinda za ki zama dan Allah za ki yi shi, sannan ki zamanto mai gaskiya tare da Allah. Wannan sifa ce da ake buƙatar ta ta zamanto tare da kowace mace a duniya. A cikin satin nan wasu abubuwa guda biyu sun faru, tare da cewa ɗaya ya halatta, ɗaya kuma bai halatta ba. Ɗayan ma da ya halatta na ji rigingimun da ake ta yi a kan shi. Shi yasa kullum mata sukan yawan kokawa da maza, amma haƙiƙanin zance maganar da nake faɗa nake cewa wasu ba sa gane karin magana da nake, ina cewa abin da ya gagari maza to sai mata. Abin da duk kuke ganin namiji ba zai iya yi ma, to mace tana iya yin shi ta kwana lafiya. Yanzu gashi nan ana rigima yanzu kwanan nan a wata jiha daga cikin jihohin arewacin Najeriya, wata ce wani saurayi ya je yana son yatta, da saurayin ya je yana son yatta, sai ta ƙi amintuwa, ba ta son saurayi. Sai ita uwar ta kaso nata auren, sai ta zo ta auri saurayin da yatta ta ce ba ta so. Dala an ba mata ba zai wannan? Eh, haka rahoton yanzu. So amma kun ga inda a ce abu ne wanda yake normal a shari'ar musulunci, ba laifi bane idan kana son uwa, kafin a ɗaura aure kaga yar ka ce ba ka son uwar, kana da iko ka ce yanzu yar za ka aura, ko ka ce ka fasa auren uwar, yar uwar za ka yi mai. Amma a ce mace na gidan miji, a yadda rahoto ya zo, ta yi mai ta kashe aurenta ta zo ta auri saurayin yarta. Kuna ganewa? To sannan yanzu akwai wani rahoto da na gani an yi fira da wani wajen minti 20 da wajen 5, yana ba da labari da kanshi yadda ya fada tarkon wata mata da aurenta shekara 2 yana soyayya da ita, ce wallahi bai sani. Ya ce mota suka shiga da shi da ita, kafin a je inda za a sauka a mota sai ta ce da Allah ya bashi ya bata wai shi dan Allah ya taimaka mata za ta yi wani abu. Ya ce da kaman ba zai bayar ba, sai ya ɗauki wayar sai ya bayar. Da ya bata, ashe sai ta ɗauki namban wayan ta sai ta yi dalin a wayar shi. Ya ce an sauka daga mota kaman bayan minti 10 haka sai ta kira shi. Ya ce daga nan suka ƙulla aka yi ta fafata soyayya.
Shekara 1 har shekara 2 su haɗu a can. Ya ce Allah da ya kiyaye shi wata alaƙa mara kyau, saboda tsakaninsa da Allah da gaske yake so zai aure ta. Sai daga baya shekara 2 fa sana aka gane cewa matar aure ce. Ko jiya na ga wani rikici a Ghana ya faru, mijin ya shigo ya samu matarsa tana waya da wani ta Facebook ta Messenger. Ya aka ya zo ya kama ta da duka ya kwakule mata idanu, ina gani ko kumbura mata idanu ko kwakule idanun yi. Kuna gane? To za ku ga cewa yanzu akwai mata da yawa, kun gane? Sai ku ga mace ce sai ta ɗauki sunayen maza a wayarta sai ta sa sunayen mata. Kuna gane? So shi yasa rayuwar aure tana buƙatar a yi ta transparent, komai a yi shi a fili, ba a buƙatar rashin gaskiya ya dinga shiga. So mace ta zamanto mukhlisa, sannan ta zamanto mai sadiqa, ta zamanto tsakaninta da Allah duk abin da za ta yi don Allah za ta yi, sannan ta yi ƙoƙari ta zamanto mai gaskiya a rayuwarta. Amma wallahi rashin gaskiya da ha'inci da waye da waye, balma wani namijin za ku ga bai san rashin gaskiyan da ha'incin ba. Wata macen ita take tsara ga yadda za a yi ha'incin da yadda za a yi rashin gaskiyar. Wannan shine abin da ke faruwa. So wannan shine abu na ɗaya. Irin waɗannan misalan suna nan da yawa wanda za ku ga suna faffaruwa ɗin. Wannan shine abu na farko. Sannan na biyu shine babu min sifatil mar'atil muslima, daga cikin sifar mace musulma shine an takuna ta'ibatan lillahi azza wajal, to ya zamanto tana tuba ta koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Na sha faɗa nake cewa abu biyu shi yafi matsala. Ko dai kina yin laifi baki ma gane laifi ba ne, to ba ran da zaki tuba. Ko kina yin laifin kin gane laifi ne amma kin kasa ɗaukar mai mataki, to shi ma matsala ne. Shi yasa za ku ga akwai karatun da ba kasafi ake buɗe shi ba, saboda yana iya buɗe ƙofa ta ɓanna. Yanzu na sha yin magana na ce malamai sun kasa laifi gida biyu, sun ce akwai saga'ir akwai kaba'ir. Ko walladhina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa lamam, sai lamam. To su lamam wanda su ne kuma suna ɗaukan sayya a wani lokaci da ma'anan saga'ir, shine walladhina a menene in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum. Idan kuka nisanci manya-manyan laifuffuka kaba'ir, to za mu kankare muku ƙanana. To yanzu duk da ban so in yi maganan ba a nan, wataƙila maganan na iya fita saboda ana ɗauka. Idan yanzu ka zo gurin karatu, asali mace namiji ya mata kis ko ta masa kis ko ta taɓa jikin shi ya taɓa jikinta, wannan saga'ir ko kaba'ir? Saga'ir ko kaba'ir? Eh? Namiji ya taɓa jikin mace ko ya rungume ta ko ya mata kis. Malama bacci kike yi? Eh? Ba matar shi ba. Saga'ir ko kaba'ir malama? Eh? Eh? To kin ga yanzu tunda baki sani ba, bari a bar shi haka. Saboda wannan ƙofar in ka buɗe shi, idan mafi yawancin mutane musamman matasa daga ran da ka buɗe ƙofar suka gane cewa yanzu da yawa suna ɗaukar a matsayin kaba'ir ne, to a bar shi a kaba'ir. Kana buɗe ƙofar ka ce a'a yana daga cikin ƙananan laifuffuka, to ka tura mutane hanyar da za kuma su faɗa ma babban laifin. Ko kina gane malama? So ita tsarin duniya yadda Allah ya yi ta tun farko dama bai yi ta dan wanda bai laifi ya zauna cikin ta ba. Shi yasa da Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah ya ce musu ni na san abin da ba ku sani. Ai suna ganin cewa Yaya za a yi a sanya ɗan adam a doron ƙasa wanda zai zubar da jini, ya yi kaza, ya yi kaza, bayan su gasa suna yin tasbihi, suna kaza? Allah ya ce ni na san abin da ku ba ku sani ba. Ta da dama ashe tsarin ƙasar Allah bai yi ba dama don wanda bai laifi ya zauna cikinta. A'a, wanda zai yi laifi shine wanda ya dace da zamanta. So amma abin da ake so a matsayinki na mace musulma, lokacin da duk kika yi abu kika gane wannan abin kin shiga hurumin Allah, to ki ƙoƙari ki sauri ki dawo ki tuba, ki gyara alaƙar ki da Allah, don baki san a wane yanayi mutuwa za ta zo miki ba. Ina fata an fahimta. So wannan shine abu na biyu, sifar da ake so mace musulma. To shi yasa za ku ga wannan ba wai tsakanin Allah da bayi ba, mace ko tsakaninta da mijinta ne, in ya zamo tana da sifar da ta gane ta mai laifi, za ta yi saurin komawa ta nemi yafiyarsa. Shi yasa Bahaushe sai ce mata mai na tuma ba ta rasa miji. Amma matar da za ta yi abu ta ƙeƙashe ido ba ta ma san mai ce ba, lillahi wa rasulihi, akwai matsala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah gaba. Kenan in kuka ga tubu ila ko taba ila, shine kai dan adam ɗin ka koma zuwa ga Allah. Taba ala kuma bayan ka koma zuwa ga Allah ɗin, shi Allah ya maka tawfiki ya karɓe ka bayan ka koma zuwa gare shi. To nan mu ake buƙatar mu koma ɗin. Sannan aka ce ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mini, la'allakum tuflihun, lalle za ku samu babban rabo. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allah taubatan nasuha, ku tuba ku koma zuwa ga Allah tuban da yake tsantsa. Asa rabbukum, Ubangijinku yayi kusa, an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai kakkare muku duk wani abu mara kyau. Wa yudkhilakum jannatin tajri, zai shigar da ku aljanna wacce take gudana min tahta, a ƙarƙashin ta, al'anharu, ƙoramu. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya, ranar da Allah ba zai kunyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, walladina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi. Nuruhum yas'a baina aydihim, suna tafiya haske a gabansu, wa bi aymanihim, sannan kuma haske a damansu. Yaquluna rabbana atimim lana nurana, suna ce Allah ka cika mana hasken mu, wa ghfir lana, Allah ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir. Da haka malamai sun ce har akan sirati in ana tafiya sai an nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ana ganewa? Wa qala subhanahu, Allah ya ƙara cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun, bayan wa'incan mutanen kirkin sun wuce, mutanen banza za su zo daga bayan mutanen kirkin. Ada'us salata, za su tozarta sallah. Wattaba'u shahawati, za su bi sha'awa. Fa sawfa yalqawna gayya, da sannu za su fada wani kwari a cikin wutar jahannama. Illa man taba, sai wanda ituba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yi aiki mai kyau, fa ulaika yadkhuluna aljannata, wa innan za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su komai ba. Wa qala subhanahu, Allah ya ƙara faɗa cewa walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara. Wannan yana faɗa siffar masu imani ne da ya ce wa ibadur rahmani. An gane? Bayin Allah masu rahama. Irin wannan kalmar da Allah ya kawo, kalman al'ibad, ya kawo sunan sana'ar rahmani ya jingina, bai da yawa a ƙur'ani. Wannan dalili ne akan cewa siffar da ya faɗa, malamai suka ce dukkan wanda ya siffantu da wannan sifar, to Allah subhanahu wa ta'ala zai masa rahama gobe alƙiyama. To daga ciki shine walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara, wanda ba sa hada wani Allah da Allah su bauta mai. Shi yasa kullun nake faɗa, nake cewa wallahi gare ki je ma Allah kowane irin laifi da ki je wa Allah da laifin shirka. Kuna ganewa? Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe ran da Allah ya ce kada a kashe ta sai da dalili. Sannan wala yazunun, kuma ba sa yin zina. Sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wa'annan, yalqa asama, zai haɗu da ainihin wato a mummunan sakamako. Yudha'af lahu al'adabu, da a ninninka masa azaba, yawmal qiyamati, ranar alqiyama.
Wa yakhludu fihi muhanan, zai dawwama a ciki yana abun wulakantarwa. Illa man taba, sai wanda ituba. Kuna ganewa? Kenan kun ga na farkon, walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, ko idan mutum ya hada wani Allah tare da Allah, an gane, zai shiga wuta ne in bai tuba ba ko? In ya tuba ba shikenan. Wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aikata aiki mai kyau, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim, to wa'annan su ne wa'anda Allah zai ninninka aiki, zai canja aikin su mara kyau da mai yadda shi mai kyau. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Kun gane? Sannan a cikin wannan ayar malamai suka ce والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك. Sun ce wannan zaɗin ba yana koma zuwa ga wala yaqtuluna an-nafsa ba ne wala yazni, yana koma zuwa ga walladhina la yad'una ma Allah ilahan akhara. To wanda wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wancan na farkon, shirka da Allah kenan, ya mutu bai tuta ba, to yalqa athama. Shi yasa yudha'afu lahu al'adabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Dan shirka da Allah ne ke sa a tabbata a wuta. Illa man taba, sai wanda ya tuba. To ku duba ku gani, daga cikin jinƙan Allah da tausayi, kai masa abu mara kyau, in ka tuba ka koma zuwa gare shi, abin da kai ma mara kyau sai ya canja abin, sai ya mayar da shi wa, sai ya mayar da shi mai kyau. Idan ba Allah subhanahu wata'ala ba, waye zai wa bayi irin waɗannan mu'amala ɗin? So shi yasa a ƙarƙashin wannan, wa an Abdullahi bin Umar qala, manzon Allah yake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah, ku tuba ku koma zuwa ga Allah. Fa inni atubu fil yawmi ilayhi mi'ata marra, domin ina tuba in koma zuwa ga Allah kowane wuni sau 100. Akhrajahu Muslim. Yanzu abun bakin ciki za ku ga yan azkar din ma da ake bayan sallah, wallahi mafi yawancin an yi sallah yanzu ba ma iya, da an gama sallah tsere tsere ake a watsi. Malamu ba haka ba ne? Haka ne. An gane? To akwai alamar da idan mutum ya tuba ake gane cewa tubansa na gaske ne, ya tuba ko bai tuba ba. Kuna gane? Alama ta farko, malamai sun ce akwai al'iqla'u an zambi, cirantuwa daga zunubi. Ko kuna gane? Shine alama ta nawa? Ta farko. Kamar yadda na faɗa muku, na ce muku abu biyu ne matsala. Kina laifi ba ki ma gane laifi ba ne, ba ran da za ki tuba. Dan akwai waɗanda a wajen laifi sun halatta ma kansu laifin fa. Ko kin gane laifi ne amma har yanzu kin kasa ɗaukar mataki na me, na gyara. Babu talazumi tsakanin laifi, kuna ganewa, in dai ba zaman maka jiki ba. Dan da zaran ka riga ka saba da saban Allah ya zaman maka jiki, to ba saba abin da zai biyo ba shine halatta maka kanka laifin. Sai kuma kariya da faɗa ga duk wanda ya ce ka gyara laifin. Da yawa wasu ta nan ɓangaren lalacewa isa su. Amma a suratu Ali Imrana da ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat, kun ga an yi tattalin aljanna ga masu tsoron Allah ko? Ya faɗi siffarsu, alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaida wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sai ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan, suna wa'inda in suka aikata mai alfasha. Ta yaya za a yi tsakanin takawa da alfasha su haɗu? Ashe ana iya samun muttaki, mutum mai tsoron Allah, ya iya faɗawa cikin wani abu na alfasha. Anya kuna ganewa kuwa? Ya ce aljanna uiddat, an yi tattalin ta gawa masu tsoron Allah nan, sai ce kuma suna da tsoron Allah, kuma wallazina idza fa'alu, in suka aikata wata alfasha, sai ya kawo iza kayan aiki na sharaɗi, sannan fahishatan na kira a siyaƙi na sharaɗi. Kuna ganewa? To alfasha kuma shine duk wani zunubi da imuni ta fuskar aiki ko magana, shi ake ce masa me?
Alfasha. Ba wai zina kaɗai ba, ba wai luwaɗi kaɗai ba, a'a, duk laifin da ya zama yayi muni a aikace ko a magance ana ce masa me? Shi yasa za ku ga ƙazafin da aka jingina wa matar Annabi, Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wal ladina idza fa'alu fahishatan. Kun ga in suka aikata alfasha aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawukansu, zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su koma su nemi gafaran Allah akan zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye yake gafara zunubi in ba Allah ba? Sai ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata, wahum ya'lamuna, suna sani. Ibnu Kasir ya faɗi cewa asali al-israru ɗin nan shine adamu tauba. Idan mutum yi abu ya cika sharaɗin tuba, a nan gurin na faɗa muku sharaɗin tuba wajen guda 9, kuma kafin babin nan ya suke zan sake maimaito su, don wata ran zan yi tambaya duk wacce ta kawo su yadda na kawo su, in Allah ya yarda tana da kyauta. Malama, eh, wanda ke a za ki iya mana, eh, a kuna ganewa? To alamar tuba na gaskiya shine na farko mutum ya cirantu daga laifin. Na biyu suka ce shine annadamu, yin da na sani akan laifin, ita ce alama ta biyu ta tuban gaskiya. Amma wanda ya ce ya tuba babu kowane irin alamar da na sani akan abin da ya riga ta na gaskiya, to tsakani da Allah in ba sa'a ba to tuban muzuru fa za a yi. Abu na uku da suka ce alama ne na tuban gaskiya shine an ya kuna haluhu ba'da taubati afdal, shine halinka ya kasance bayan ka tuba ya fi kyau kafin wannan lokacin. Shi yasa har malamai suke faɗa cewa wani lokaci da kai aikin ɗa'a da zai sa kai ma Allah ɗagawa, to gara kai aikin saɓan da zai sa ka koma zuwa ga Allah. Ko kuna ganewa kuwa? Akwai waɗanda saboda ibadarsu da ƙiyamun lailinsu da karatun ƙur'aninsu da salaharsu, to sai kalli kowa halakakke ne shi kaman ya riga ya sha. Wannan sai ta ja wani zuwa ga yi ma Allah ɗagawa. Kuna ganewa? To sun ce da kai gara kai aikin laifin da zai sa ka koma ka rissina ma Allah, da kai aikin ɗa'an da zai sa ka yi ma Allah wa ɗagawa. To ana so shine na uku, an ya kuna haluhu ba'da taubati afdal, halinka bayan ya tuba ya kasance ya fi kyau kafin lokacin, kafin ka tuba daga aikin wannan ɓannar da kake. Shine wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Da haka za mu ga cewa al-Imam al-Qurtubi wannan ba ta cikin wannan, yana faɗa cewa ai man taba bi lisanihi wa lam yuhaqqiq dhalika bi fi'lihi, don mutumin da ya tuba da harshen shi amma wannan aikin sa bai tabbatar da, ya ce falaysa tilka tauba nafi. A wannan tubar ka ce kawai kamar yadda wasu suka ɗauki abin isgili, su je su cucu mutane, kawai mutum ya zo ɗauki dogon carbi astaghfirullah astaghfirullah, ya zazzarewa mutane ido da sunan istighfari ya tuba. Wala wannan ba abin da zai canza. Kuna ganewa? Shine abu na nawa? Na uku. Na huɗu, al'azmu ala tadaruki ma fata min ibadatin wa ta'atin. Mutum ya yanki abin da ya kubuce maka, ka yi ƙoƙari ka riske shi na ibada ga aikin ɗa'a. Kuna ganewa? Idan mutum ya yi wani abu na aikin ɓanna yanzu ya gane ya tuba zai bari, to ka yi ƙoƙari ka ga menene ya kubuce maka a baya wanda baka yi mana aikin ɗa'a ga Allah, ka dawo yanzu ka yi ƙoƙarin ka ciki gurbinka da wannan. Sannan alama ta biyar shine san Allah subhanahu wata'ala da san manzon Allah da kuma san ‘yan uwanka masu imani. Ƙarƙashin ƙul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sun ce ita ce alama ta biyar, alama ta wanda yake ya tuban gaske. Sannan alama ta shida shine an ya tazakkar al-maut, mutum ya zamanto bayan ya tuba yana tuna me? Yana tuna mutuwa. Allah ya faɗa mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗane me?
Mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, abin da kuka yi na aiki za a cika muku sakamakon gobe alkiyama. Sai ya ce faman zuhziha anin nari, wanda aka nisanta shi daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, Allah ka samu na ciki, faqad fasta, wannan ya rabauta. Kenan wanda aka kusanta shi daga jahannama sannan aka nisanta shi daga aljanna, to mafhumin shine faqad khasira. To wannan shi kuma ya taɓe. An gane? Faqad khaba wa khasira. Shi yasa Allah sai ya ce wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur. To wayannan su ne ababe guda nawa? Guda ainihin wato shida da suke nuna cewa mutum ya yi tuba na gaskiya. To wa an Abdullahi bin Mas'udin ƙala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu lallahu, shi Allah, ashaddu farhan bi taubati abdihi almu'min, ya fi tsananin farin ciki akan tuban bawansa mu'min. Kuna ganewa? Wannan sifa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, amma farin ciki wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Ina fata kun fahimta. Min rajulin, akan wani mutum, fi ardi dawiyatin muhlika, akan wanda yake ciki daji, wato ihun ka banza irin ɗin nan, ma'ahu rahilatuhu, tare da shi akwai abin hawansa, alaiha ta'amuhu wa sharabu. Daji ihun ka banza, sai kun tafi irin saharan nan ta Nijar ku gani yadda ake tafiya. Daji ne in aka keta shi sai yadda hali kawai. An gane? Fanama, sai ikwanta ibacci, faste kada, sai ifarka, wa qad zahabat, to a lokacin abin hawan nashi ya tafi. Fatalabaha hatta adrakahu al-atashu, ya nemi abin hawansa da abincinsa da abin shansa ike kai har sai da kishi iriske shi, babu abin da zai ci, babu abin da zai sha. Sun maƙala, sannan sai ya ce arji'u ila makani alladhi kuntu fihi, bari in koma gurina inda nake da, fa anamu, in ci gaba da kwanciya, hatta a muta, har sai mutuwa ta zo. Fa wada ra'sahu ala sa'idihi, sai ainihin wato a ɗora kansa akan fulansa, yana jiran akan mashingidinsa, li ya muta, dan ya mutu. Kuna ganewa? Ana buga misali da raƙumi ne. A zuwan nan da muka yi, na je Ummu Dud, wajen da ake ce masa Albaida, na ga raƙuma. So za ku fahimci hikiman, za ku ga raƙumi galibin inda yake ba dole sai akwai abinci da yawa ba yake rayuwa, saboda ɗabi'ar da Allah ya yi mai, ba dole sai ya ci abinci ba da yawa ba yake rayuwa. Kuna gane? Sannan shi kaɗai ke iya keta maka sahara yi tafiyar wata ɗaya ba tare da ya sha ruwa ba, abin da zai faru. Wallahi Allah ya hikima da ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Ko na faɗi cewa raƙumi yana da sunaye sun kai guda wajen 12 a Ƙur'ani. To faste qada wa indahu, sai ya farka a wajensa akwai rahilatuhu, abin hawansa, wa alaiha zaduhu wa ta'amuhu, a kansa akwai guzurinsa da abincinsa, wa sharabuhu, da abin shansa. Fallahu ko ashaddu farhan bi taubatil abdi, da haka Allah shine mafi tsananin farin ciki akan tuban bawa, min hada, akan wannan, bi rahilatihi wa zadihi. Yanzu mutumin da ya kwanta yana jiran mutuwa, yana farka sai ya ga gara umar ta dawo, akwai abincinsa da abin shansa, ga kishi ya kama shi, ya zai samu kansa cikin farin ciki? To haka fa Allah maɗaukakin sarki yake farin ciki idan bawa yana abu ya gane abun ba daidai ba ne, ya koma zuwa ga Allah. Kuna gane? Amma don ku gane mutum ɗan adam, wasu a cikin mu rashin kirkinsu ya kai fa duk kirkin da Allah yake da shi ba sai sun ƙure shi. Kaji Allah yana cewa falan ma asafuna, lokacin da suwana suka fusata mu. To shine akhrajahu Muslim cewa dawiyatin muhlika. Qala al-imam an-Nawawi qala ahli al-lugha, ma abuta lugha sun ce ad-dawiyatu al-ardul qafr, ƙasa daji ihun ka banza, wal falatul khaliya, saharar da babu komai. Qala al-Khalil hiya al-mafazatu, shine daji ihun ka banza. Wa amma al-mahalakatu hiya mawdi'i khawf al-halaki, Shine gurin da ake jin tsoron ana iya samun halaka. In ana faɗa wannan, in ba ka keta irin wajejen Nijar ɗin nan ba, ka shiga saharorin nan da kanka, guri ne in mota ta riga ta wuce da minti 1 saboda sahara, ba za ka ga sahun motar ba. Sannan ba kowace mota ba ce take bin irin wa'annan wato guraren, irin wa'annan sahara ɗin. Wa yuqalu laha, ana ce mata mafazatun. Wa qila, aka ce innahu min qawlin fazar rajulu idan halaka, akan ce fazar rajulu idan mutum ya halaka. Wa qila ala sabili tafa'ul bi fawzihi, ana faɗan wannan akan hanya na tsammanin tsiransa, rabautarsa, wa najatihi, da kuma tsiransa, min ha daga nan. Kama yuqalu liddagi, kamar yadda ake faɗa ga wanda wani abu ya sara a ce masa salim. Wa an Abi Musa al-Ash'ari an annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga Abu Musa al-Ash'ari, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa inna Allah azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala, ya busutu yadahu bil laili, Allah yana shimfiɗa hannayensa da daddare, shimfiɗa ba wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Yahudawa suka ce yadullahi magalula, Allah ya mai da martani ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima, sai ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kaifa yasha. To tunda Qur'ani ya ce hannayensa a shimfiɗe suke, ya shimfiɗa su? Mun bar mashi Allah sani, shi ya sani. Li yatuba masi'un nahari, dan wanda yayi aiki mara kyau da rana ya tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahari, sannan yakan shimfiɗa hannunsa a wuni. Li yatuba masi'un layli, wanda ya aiki mara kyau da daddare ya tuba. Hatta tudlu ash-shamsu min maghribiha, har sai rana ta bullo daga inda take faɗuwa. Wannan yana ciki. Wa an Imran bin Husayn anna mar'atan min Juhaina, wata mata daga cikin Juhaina. Wannan matar kuma mai matsayinta? Kuna gane me matsayinta? Anna mar'atan min Juhaina, min Juhaina ta'atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ta zo wa annabi, wa hiya hubla min zina, alhali tana da ciki na zina. Kuma wannan mata sahabiya ce. Ta irin wa'annan hadisan ne in shi'a sai su ɗauka. Kun gane? Sai a ce in kun ce sahabban annabi dukan su adalai ne, to ai ga wannan sunanta ga midiya, ai gashi ta yi zina kaza kaza. To yanzu da aka ce ta yi zina ƙwaya ɗaya a matsayin aikin kuskure a rayuwarta, to faɗa mana kuma aikinta na alheri nawa ta yi. Kuna gane? Idan za ka wa mutum raddi, wannan ba a buƙatan awo, amma in za ka yi mutum hukunci, to ana buƙatar sai an auna alhasanatu wasu sayi'atu. Akwai mutanen da Allah ya ce za su zo alƙiyama, wa akharuna atarafu bi zunubihim khalatu amalan salihan wa akharami, sun cakuɗa, sun zo da aiki mai kyau da aiki mai, amma Allah ya ce asallahu an yatuba alaihi, kuma tabbas Allah zai karɓi tuban su, zai musu gafara. To wannan matar sahabiya ce. Faƙalar, ta zo ta ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, asabtu haddan, na samu haddi, fa aqimhu alayya, ka tsayar da haddin a kaina. Ma'ana na yi abin da ya kamata a tsayar da haddin Allah a kaina, to ka tsayar da haddin a kaina. Kuna ganewa? Fada'a nabiyullahi waliyaha, sai annabi ya kira waliyinta. Faƙala, sai ya ce, ahsin ilaiha, je ka kyautata mu wannan matar. Fa'ida wada'at, in ta haifi abin da ke cikinta, fa'atini biha, ka zo min da ita. Fa fa'ala, sai mutumin ya je ya aikata abin da annabi ya bashi umarni. Fa amara biha nabiyullahi, sai annabin Allah ya umarni da ita, fa shukkat alaiha siyabuha, sai aka ɗaure tufafinta. Thumma amara biha, sannan annabi ya umarni, fa rujimat, sai aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan annabi ya mata sallah. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce, to salla alaiha ya nabiyallahi, to salli alaiha ya nabiyallahi, za ka yi sallah a kanta ya annabin Allah, wa qad zanat, bayan alhali ka san zinatai. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, laqad tabat tawbatan, ai ta yi wani irin tuban da law qusimat bayna 70 min ahli almadinati, da za a rabawa mutum 70 cikin mutane da ya ishe su.
Wa hal wajadta taubatan? Manzo Allah ya ce masa na Umar, ka samu tuban da yake afdala, shine mafifici, min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala, irin a ce ta sadaukar da ranta saboda ganin girman Allah. Shi yasa ko ga a zamanin annabi akwai wanda maganar da malamai suke faɗa cewa as-sahabatu kulluhum udulun bil istisna'i, sahabban annabi dukkan su adalai ne babu istisna'i. Adili da ma'anar mutumin da yake da alkhairin da yayi rinjaye akan me aikinsa na kuskure. Yanzu wannan matar, kamar da za mu sake kawo hadisin ta, kun gane, an zo an faɗi cewa ga abu ƙwaya ɗaya ce na kuskure, kuma ita ta kawo kanta ta ce a tsaye da mata da haddin Allah a kanta. Duk malaman duniya sun yarda cewa in ka yi abu aka tsaye da maka da haddi a kansa a duniya, yana iya zama maka kafara. To wanda zai zo ya kawo kansa ya ce shi ba kamo sa aka yi ma, me yake nunawa? Yadda da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hukuncin da Allah. To wanda ya faɗi cewa ta yi abin nan ƙwaya ɗaya mara kyau, to mun ji, to faɗa mana kuma da mai da mai ce mai kyau a rayuwarta, sai mu auna magani. Ko kuna ganewa? Sai a sa a mizani. Wa an Abdullahi bin Buraida an abihi anna Ma'iz bin Malik al-Aslami, Ma'iz bin Malik al-Aslami ata Rasulullah, ya zo wajen manzon Allah, fa qala ya Rasulullah, inni qad zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa zanaitu, kuma na yi zina. Kun ga kamar yadda muka ce ana iya samun ɗaiɗaikun sahabbai su fada cikin manya-manyan kaba'ira, amma menene iskalin? Mutum ya tuba ko bai tuba ba? Kuna gane ayar da muka kawo muku ɗazu, walladina idza fa'alu fahishatan, ko to wannan yana cikin nau'i na me, na alfasha ɗin ko aw zalamu anfusahum, to zakarullah, sai su tuna Allah. Idan sun tuna Allah, me suke? Fastaghfiru li dhunubihim, sai su koma su nemi me? To yanzu idan ta tuna Allah bayan ta abin ta nemi gafarar zunubai, illa a ciki? Wa inni uridu an tutahhirani, ya ce ina so ka tsarkake ni. Faraddahu, sai annabi ya mayar da shi yake karɓar sa. Falamma kana min al-ghadi, lokacin da gobe ta yi, atahu, ya ƙara zuwa annabi. Faqala ya rasulullahi, sai ya ce ya rasulullahi, inni qad zanaitu, ni na yi zina. Faraddahu ath-thaniya, sai annabi ya mayar da shi karo na biyu. Ku duba ku gani yadda annabi yake ƙoƙarin rufe asirin mutane, bai musu hukunci mataki ɗaya. Yanzu akwai waɗanda suke so su dinga lizimta mana, idan wani ya zo gurinka ko wata ta zo, sai ce yanzu dan Allah wannan kana malamin addini, ai bai kamata a ce zo gurinka ba, a san me ya kawo shi ba, ko wata ba a san me ya kawo ta ba. Dama idan sharaɗi ne za mu karantar da addini, mutanen kirki ne kaɗai za su yi alaƙa da kai ta fuskar ba su gane wani abu su tambaya. To me amfanin karantarwa? Ba muna karantarwa ba ne dama don waɗanda ba mutanen kirki ba su zama mutanen kirki? Kuna ganewa? To shine sai take fa arsala rasulullahi ila qaumihi, sai manzon Allah ya aika da zuwa ga mutanansa. Fa qala, sai ce ata'lamuna bi aqlihi ba'san? Wannan mutumin ko kun san akwai matsala a hankalinsa? Tunkiruna minhu shay'an, kuna inkarin wani abu, yana aikata wani abu wanda ba ku gane masa ba. Fa qalu, sai suka ce mana alamuhu illa wa fiyal aqli, gaskiya mu ba mu san shi ba, mun san shi yana cikakken hankalinsa, bai da matsala, kuma min salihina, yana daga cikin mutanen kirkinmu, fi ma nara, cikin abin da muke gani. Fa atahu salisa, kun ga ya zo ɗaya, ya zo biyu, annabi bai karɓe shi bai sake dawowa na uku. Fa arsala ilaihim aidin, shi kuma nan Allah ya sake aika wa mutanansa. Fa sa'ala anhu, ya tambaya su bashi labari kan mutumin nan, wai bai da matsala kuwa? Fa akhbaruhu, mutanen shi suka ba da labari ta annahu la ba'sa bihi wala bi aqlihi, bai da matsala kuma ba matsala hankali ya samu ba. Falamma kana rabi, a lokacin da na huɗu ya sake dawowa, hafara lahu hufratan, annabi ya sa aka haƙa rami. Thumma amara bihi farujima, ya umarni ya ce aje a jefe shi. Qala, sai ce faja'atil gamidiyatu. To bayan da aka yi masa wannan haddin ne sai kuma ga gamidiyya ta zo. Faƙala, ta ce ya Rasulallah, inni qad zanaitu fatahirni, ni ma na yi zina, ka tsarkake ni. Wa innahu raddaha, kuma annabi ya mayar da ita, ya ƙi karɓarta.
Falamma kana gadu, lokacin da gobe ta yi, qala, take ta, ya Rasulullahi, lima lam lima tarudduni? Dan me zaka mayar da ni in zo in ce maka haddin Allah ya same ni, ka tsayar da haddin Allah a kaina? La'allaka taruddani kama radatta ma'izan, kana so ne ka mayar da ni ka ƙi karɓata a farko wajen tsayin min da haddin Allah kamar yadda kai wa Ma'iz. Fa wallahi inni lahubla, ta cewa Annabi, na rantse da Allah ina ɗauke da ciki. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, imma la fazhabi, ya ce ko dai a'a, ki je ki tafi, hatta talidi, har sai kin haihu. Falamma waladat, lokacin da ta haihu, ku duba ku gani fa. Mu yanzu ba mu da tarbiyyar da ka yi abu a tambaye ka tsakaninka da Allah ka faɗi gaskiya, ba wai ka kawo kanka ba. Sai dai Allahumma yanzu nan gaba da ake sassaka kyamarori ko ina. Akwai abin da yanzu a ƙasar Saudiya in mutum ya laifi, kaga saboda ya san cewa ana muraƙabarsa, ko ka kawo kanka ne ko a fito kanka, wallahi mutum da kanshi zai je kai kanshi. An faɗa min akwai a wata unguwa da wani yana da wata yarinya, an gane, sai ya kashe yarinya, sai ya gudu ya tafi Misra. Suka ƙyale shi. Kina da asuma ne? Ba kya san fanka ne? Eh, a to kashe tasu ne, kashe tasu can. Amma dai ni baka kashe wannan tabo. Kun gane? Ya gudu ya je ya zauna Misra wajen shekara 5. Wala suka tashi 'yan sanda tun daga Misra suka je, daga Saudiya suka je suka zauna da shi Misra tsawon shekara 5 a matsayin ɗalibai. Su ma sun zo karatu ne wata haraka. Suka matse shi, suka yi mu'amala da shi, suka dinga kyautata mai, suna ba shi kuɗi, su mai wannan, su mai wannan. Shekara 5 yana ganin kaman an mance da abu. Suka ce za su dawo a Saudiya, suna so su dawo tare da shi, za su kulle yarjejeniya, akwai inda suke so su buɗe kamfani. To tsakanin cikin Madina zuwa inda suka ce suna so su je wajen garin su buɗe kamfani da shi, tafiya ce ta kai wajen ta kilomita 1,000 da wajen 700. Kaman a ce miki tsawon tafiyan ya kai daga Legas zuwa Maiduguri. Kun gane? To sai ya yadda, tunda ya ga ya zauna ya shaƙu da su, sun masa kowane irin alheri. Sannan inda aka ce zai koma ɗin nan, tsakaninsa da inda ya laifin nan wajen tafiyar kilomita 1,000 da wajen 700. Sai ya yadda ya biyo su. Yana zuwa ya da kawai suka nuna masa adika cewa ai su jami'an tsaro ne, saboda ran wata yarinya ƙwaya ɗaya da aka kashe. Wadaka shi yasa ɗan Najeriya ko na rantse da Allah, in wallahi duk wanda aka haife shi a Najeriya bai taɓa fita waje ba, to daɗi dai na duniya kan wallahi bai ma san shi ba. A wahala ka zo duniya, a wahala ka rayu, a wahala za ka ƙare. Allah za ka ga yanzu kamar nan unguwar fa, idan a can ne a Saudiya, ka san kusan kowace unguwa sai ka samu an gina hadika, gona, lambu. A wallahi na huta na mutanen unguwan ne, da lilo da duk abin da ka sani na kayan wasa na yara, kowace unguwa akwai. Kawai in kuna buƙatan shaƙatawa, wajen zama da lilo da yara da waye da duk abin da ka sani, kawai 'yan unguwa ne. Saboda kar ma 'yan nan unguwa su je su damu 'yan can unguwar, to kowace unguwa an irin wannan hadika ɗin.
Shi yasa kowa yara da tsofaffi ya
Eh, eh, me ba kowace unguwa akwai.
Sun samu kayayyakin more rayuwa.
Kowace unguwa akwai, ba matsalan kuɗin magani, ba matsalan abincin da zaka ci, ba matsala ba ne. So ana muraƙabar mutane. Saboda haka in kai laifi, ka san komai daren daɗya, ko ka kawo kanka ko sai an nau kanka ne. So nan ne wani lokaci za ga mutum kawai in yi laifi zai hutar da kanshi, sai ce yau zai kawo kanshi, ya ce kawai gashi, saboda ya san ana muraƙabarsa. Yanzu kaman a supermarket da ka sani da duk wani shago babba akan titi, yau akan wannan titin na Bashamaro, Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ne a zo a kashe wani a gurin a ce maka wai a kasa ganowa ya kashe shi. Saboda idan nan shagon ka ne, abinda kawai za ka yi fako, dole kai da kake da shagon ka zo ka sa CCTV kyamara. In ka sa CCTV kyamara tana ɗaukar abin da ake waje, ba wai kai kake da haƙƙin kula da CCTV kyamaran ba. A za su zo shagonka, su za su kulle su tafi da mukullin, su suke muraƙaba. Da haka duk da wani abu ya faru ko zuwa za su yi su buɗe. In aka bakka kai kake kula da kyamaran, wata rana wani abu ya faru kaje kai deleting ɗin shi ba, ya za a gane me ya faru? Wadda haka da zaran abu ya faru nan unguwar da nan da nan nan kan hanya, kawai zuwa za a yi a ce wannan ya kunna kyamararsa a ga me ya faru, wannan ma ya kunna kyamararsa a ga me ya faru. Lazim ne, bai taɓa yiwa ka buɗe shago ko supermarket ko wani gurin sana'a yana da alaƙa da hanya a ce baka sa CCTV kyamara ba a gurin, bai taɓa yiwa. Wadda haka yanzu nan kuna ganin yanzu mutane na ta wahala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda aka haife shi a Najeriya in ya sake bai ba Allah ba, to wallahi tallahi wahala kan wahala. Daɗi dai na rayuwar duniya, wanda da aka haife shi a Najeriya a cikin ta ya taso, a cikin ta ya girma, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda ake ce masa daɗi a duniya bai ma san shi ba. To kuma ya zaka zo ka haɗa abu biyu? Kai baka ci komai baka sha komai ba, wuta babu, ruwa babu, hanya mai kyau babu, magani babu, babu man fetur babu, babun tayi yawa, kuma ka bari wasu kattun banza su zo su wahala. Ina to Allah ya sa mu dace. So yanzu kun ga shine a falamma waladat, lokacin da ta haihu, a tathu bisabi, ta zuwa annabi da yaro fi khirqatin, a cikin kyalle. Qala, tace hadha qad waladtu, wannan na haife shi. Qala, annabi yace idhabi, ki tafi, fa ardihi, ki shayar da shi, hatta tafdimi, har sai kin yaye shi. Falamma fatamatu, lokacin da ta yaye shi, a tatku bisabi, ta zuwa annabi da yawo, fi yadihi kisratu khubzin, a hannunsa akwai wani ɓangare na gurasa. Fa qala, sai ta ce hada ya nabiyallah, wannan shine ya annabin Allah, qad fatamtuhu, na yaye shi, wa qad akala at'amu, kuma yana cin abinci ma. Fa dafa as-sabiyya ila rajulin min al-muslimina, annabi ya miƙa yaron zuwa ga wani yaro cikin musulmai. Thumma amara biha, sannan umarni, fa hafara laha, sai aka haƙa mata rami, ila sadriha, zuwa ƙirjinta. Wa amara nasu, yi umarci mutane, farajamuha, sai suka jefe ta. Fa yuqbilu Khalid bin Walid bi hajarin, sai ga Khalid bin Walid ya fuskanto da wani dutse, farama ra'asa, sai ya jefi kanta. Fatanaddaka damu, sai ga jinin ya kwararo ala wajhi Khalidin, ko ya tsattuwa akan fuskar Khalid. Fasabbaha, sai ya aibata ta. Fasami annabiyullahi sabbahu iyaha, sai annabi ya ji aibata wadda yi mata. Faƙali, sai manzon Allah ya ce mahalin ya Khalid, bi a hankali. Ko wallahi alladhi nafsi bi yadihi, na rantsi da Allah wanda raina ke hannunsa, laqad tabat taubatan, ta yi wani irin tuban da lauta baha sahibu a makasin la gufira lahu. Da haka in an ce sahibu makasin, shine mutumin da ya cuci mutane da yawa ta hanyar ya tattara wannan, ya tattara wannan, da zai tuba to da za a gafarta masa. Sun ma'amara biha, sannan annabi ya umarni, fasulliya alaiha wa dufinan, aka yi mata sallah aka binne ta. Menene muhallin shahid? Shine ta tuba, ta koma zuwa ga Allah. To galibinmu yanzu babban iskalin mu yadda muke gadon mu tozarta a lahira da mu tozarta a duniya. Malama, ba haka ba ne? Shine babban iskalin mu. Kuna gane? In muka yi wani abu, duk yadda za a yi mu rufe shi a nan, duk yadda zai faru a lahira to ta daɗe bai faru ba, amma fa sai mun rufe shi a ina? Shi kuma annabi ba haka yi wa sahabbai tarbiyya ba. Abin da ya yi shine alakanta su da wa? Da Allah. Shi yasa wasu duk taɓargazar da suka je suka yi, to wanda za su zo su dire a gaban shi shine annabi. In fa da yadda za a yi to a fasan yadda za a, amma fa an ɓaro ta fa. Ko kuna ganewa? Shi yasa go Khalid wannan a Ka'ab bin Malik da ya ƙi zuwa yaƙin Tabuka, ai da ya zo gaban annabi haka ya faɗa. Ya ce wallahi mutum ne da Allah ya bani iya magana. Ya ce in ba annabi ba ne, in gaban wani mutum ne na zauna daga cikin mutanen duniya, ya ce wala zan iya kare kaina. Ya ce amma annabi ina da tabbas in ne mai ƙarya wahayi sai ya sauka ya tona mun asiri.
Yace da na zo na zauna gaban annabi, da ya ce me yasa baka je ba? Yace kallon annabi ne ce wallahi ya rasulullah, haka kawai ban ga damar zuwa ba ne. Kun ga in kai ne yanzu ka tambayi ɗalibi, wani me yasa kai kaza? Ce wallahi algafarta malam, kawai dai wallahi dai ban ga damar yi ba ne. To masu abu kuma sai ka ga ya ma rashin kunya. Kuna gane? A'a, shi yana ganin cewa ba zai iya wa manzan Allah ƙarya ba. To da ka gare ya faɗa mai gaskiya, ko ma mai zai faru ya daɗe bai mai ba, bai faru ba. Kuna ganewa? To shine wa an Urwata bin Zubair anna mar'atan saraqat, ta yi sata fi ghazwatil fath, a yaƙin fatuhu. Fa utiya biha, sai aka zo da ita ila rasulillahi, wajen annabi. Thumma amara, sannan annabi umarni, fa quti'at yaduha, sai aka yanke hannunta. Qalat Aisha, sai na Aisha tace fa hasunat tawbatuha, sai ta kyau, sai tubanta ya kyautatu. Wa tazawwajat, sai ta aure. Wa kanat ta'ati ba'da zalika, ta kasance bayan wannan da ta shine nace wa tazawwajat, ta aure. Wa kanat ta'ati, ta kasance tana zuwa ba'da zalika, bayan wannan. Yanzu kun ga in mu ne wani ya fada cikin irin wannan laifin, ku duba ku ga mu'amalar da annabi yawa Ma'iz da ita Gamidiya. Kun ga sau nawa yana zuwa? Sau huɗu. Sai annabiyar ne sannan annabi ya tsayin masa dawa da haddi. Da zuwa na farko da izo, kun ga annabi ya hantare shi, ya kyamace shi, ya nuna masa kyama, ya zazzage shi. Bal ma hasu da ai kun ga Khalid bin Walid da aka ce ya aibata ta, annabi ce masa i mahalan ya Khalidu, ya nuna masa cewa ba haka ake ba. So ya kamata wani lokaci mu dinga jin tausayin mutane in sun fada cikin saban Allah. Ba hantarar su ya kamata mu dinga yi ba da faɗan baƙaƙen maganganu a kansu da waye. Ina fata kun fahimta. Kun ga wannan kenan. To wannan da ta yi sata aka zo aka kawo ta aka yanke mata hannu. Ko? Nana Aisha sai ta ce fa hasunat tawbatuha, sai tubanta ya kyautatu. Wa tazawwajat, sai ta yi mai, sai ta yi aure. Wa kanat ta'ti ba'da zalika, to bayan wannan ma takan zo, ya ce sai ta ce fa arfa'u hajataha, sai ta zo da wasu matsaloli da wasu buƙatu, ta zo wajen manzon Allah, sai in ɗauki buƙatunta ila rasulullah, in je in faɗa wa annabi, in ce gashi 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 matan nan ce ta yi mai ta zo. Amma ba hasa ba, in ku ne yanzu ko ta tuba da ta zo za ki ce to ga ɓarauniyar nan ta zo fa. Har ‘ya'yanta wallahi. To ga ɓarauniyar nan fa ta yi ta zo. Ko lokaci ko? To bari mu abin nan, mu abin nan. Wa an Anas qala, yake cewa manzon Allah ya ce law kana, bari mu tsaya nan saboda lokaci yayi. So amma dai yanzu kun fahimci sifa guda biyu. Mace an takuna mukhlisatan sadiqatan, ɗaya kenan ko? Na biyu an takuna me ta'ibatan ila Allah azza wajal. To amfanin zunubi in ji Bahaushe, amfanin karatuwa aiki da shi. Allah ya sa mu yi ƙoƙari mu kwatanta aiki da abin da muke karantawa. Saboda haka ku sanar da mutane cewa mun dawo. Insha Allah haka za mu dinga jan karatun. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.